من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake nuna muna wannan yammaci na 26 ga watan Shawwal, wata na 10 kenan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 6 ko 5, ma'aziratan, 5 ga watan 5 miladiya shekara 2024. A ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, littafi na Rijalun wa Nisa'un Haular Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, bayani akan babban sahabi wanda shine jeri na shida da malam ya zo da nubza wani abu game da shi, Az-Zubair bin al-Awwam, wanda suke ce ma awwalu man salla saifahu fi sabilillah. Sannan kuma ana ce mishi hawari Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Zubair bin al-Awwam, darasin da ya gabata mun yi bayani game da wane ne Zubairu bin al-Awwam ga waɗanda ba su san shi ba, sunansa, dangantakansa, sa'annan kuma ɗaya ne daga cikin waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yawa bushara da aljanna. Yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna waɗanda sun ka karɓi musulunci, in bai zamo na huɗu ba, shine na biyar daga waɗanda suka anshi musulunci. Bayan Abubakar ne Siddiq ya karɓi musulunci, yana daga cikin waɗanda Abubakar ma wa'azi. Daga cikinsu akwai Uthman bin Affan, akwai Talhat bin Ubaidillah, da dai ga suna manyan-manya daga cikin manyan-manyan sahabbai waɗanda sun karɓi musulunci ta hanyar Abubakar. Az-Zubair ibn al-Awwam yana ɗaya daga cikinsu. Mun faɗi wasu abubuwa game da falalarsa, muka ce ya ishi Zubair ibn al-Awwam ya kasance hawariyu Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa duk wani annabi yana da hawari. Muka ce lafazin hawariyu me ake nufi da wannan kalmar? Mu yi magana akan ta, wanda hawariyu annasiru ne, mataimaki, sa'annan kuma aboki wanda yake tsarkake abokantakansa da taimakonsa da kariyarsa ga wanda yake abokantaka. Sai manzon Allah ce duk wani annabi yana da hawariyu, shi kuma hawariyinsa na wannan al'umman shine Az-Zubair bin al-Awwam, kuma ɗa ne ga ammin manzon Allah sallama, ko mu ce amma ta manzon Allah wacce ake ce ma Safiya bintu Abdul Muttalib. Yau za mu tashi inda malam ke cewa tahammuluhu al'adha fi sabilillah, shafi na 89 ga waɗanda suke riƙe da littafi. Tahammuluhu al'adha fi sabilillah, ma'anan tahammul shine yanda yake riko, ma'ana yanda yake iya ɗaukan cutar wadda ake masa ta hanyar Allah. An cutar da shi ta hanyar Allah cutarwa masu yawa, ta yanda wannan cutarwar manufa ɗaya ce kawai, ya bar musulunci. Amma duk yanda aka cutar da Az-Zubair ibn al-Awwam, Domin ya bar musulunci, bai bar musulunci ba, bai bar musulunci ba. Shi yasa a nan har kullum ika yi magana a nan a cikin aqida na Shi'a da kuma mawqifin da suka ɗauki sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama a wajensu, sahabban manzon Allah suna matsayin munafikai ne a wajensu. Dan sun ce dukkanin sahabbai ma gaba ɗaya sun yi ridda bayan manzon Allah, sai abin da ba za su wuce yawan yatsun hannu ba. Dukkanin sahabbai suka ce dukkanin su irtaddu, sun yi ridda bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, kama qalat Shi'a, kamar yadda Shi'a suka faɗa. Sai suka ambaci wasu waɗanda ba su wuce a ƙirga su da yatsu, suka ce su ne kaɗai suka rage. Idan muka ɗauko wannan bayanin za mu karanta a yanzu da kuma ɗaukar su cewa sahabbai munafukai ne, har suke cewa sahabbai sun yi yadda da manzon Allah ne, suka zauna da shi, suka ɓoye munafurci a zukatansu sabida wani abin da suke buƙata a gurin manzon Allah, sabida wani matsayi. A nan muka ce ƙarya suke yi, kuma duk wanda ya wannan maganar da yake lokacin da yake faɗan magana, in ma yana rubutawa ko yana faɗan wannan magana, yana imla'in wannan magana, lokacin ba shi cikin hankalinsa. Menene dalilin cewa kan baya cikin hankalinsa ya faɗi wannan? Mu koma mu karanta siyar na as-sahaba, mu ji lokacin da suke garin Makka da suka anshi musulunci, wani yanayi suka samu kansu. Kana sanin mai son ka kyakkyawar soyayya, ba ka iya saninsa, ko kana saninsa ne lokacin da ka shiga cikin wahala. Amma idan kana da wadata ba ka sanin masoyanka. In kana da, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da mutum ke cikin wadata, lokacin da mutum ke cikin hali na tarin dukiya, baya sanin suwa suke ƙaunarsa, suwa ne kuma ba sa ƙaunarsa. Mutum na sanin masoyansa ne, mutum na sanin masu ƙaunarsa ne kaɗai idan lokacin da ya shiga cikin matsatsi da damuwa, lokacin ke sanin suwa ke son sa na gaske. Saboda kaga dukiya da kake ganin ta ɗin nan, takan iya sa maƙiyinka ya zama masoyinka. Baya ƙaunarka, amma tunda akwai wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka a hannu, ga wannan, ga wancan, ga wancan, ko sabida wannan zai nuna maka yana ƙaunarka, don ko ba komai dai abin nan da ke hannunka zai samu wani abu a ciki. Alaysa kadhalik? Antum ma'i? Idan duk wanda ya ƙaunace ka lokacin da kake cikin wahala, ya ba da rayuwarsa saboda kai lokacin da kake cikin matsatsi, lokacin da kake da buƙata, to idan kana neman asalin masoyinka shine. Da fatan muna fahimta. Yasa Allah ta'ala idan yana son ya nuna maka masoyinka na gaskiya a rayuwa, bayan Allah ya wadata ka, zaka cewa kamar duk an zo an maka fada, kullum kafin ka zo ana nan an taru. Sai Allah ta'ala dan jarrabe ka kaɗan, ɗan jarraba Allah ta'ala zai maka, zaka cewa kamar an fara zamewa ɗaya bayan ɗaya, sai masu son ka na asalin su kaɗai suke saura. Kaga lokacin bayan Allah gama nuna maka su ka san su, sai Allah ya maido maka dukiyar. Da fata na fahimta. Dukiyar tana sake dawowa kuma sai a fara lalubowa ɗaiɗai kuma ana shigowa, amma lokacin ka san kowa. Nan mahallin shahidin wannan misalin shine manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam lokacin da yake Makka, lokacin da manzon Allah yake Makka, ya Allah ya aiko shi a matsayin annabinsa, manzo na Allah, ya zo ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah, mutanen Makka musamman masu dukiya sun karɓa? Ba su karɓa ba. Masu dukiya, masu matsayi, masu kaza, masu kaza, duk gaba da ba su karɓa ba. Da yawa daga cikinsu ba su karɓa ba, sai 'yan kaɗan. Waɗanda suka karɓa kuma sai aka yanke alaƙa da su.
An cutar da su, an daina mu'amala da su, an yi kaza, an yi kaza. Amma ka kalla, shin duk iya abin da aka nuna na kyama da ƙiyayya da aka nuna musu, sun janye sun bar manzan Allah? Idan da da munafurci a zukatansu, wani lokaci kamata su bar manzan Allah? Daidai wannan lokacin. Amma ba su guji manzan Allah ba wannan lokacin, sai bayan a ce duniya daga baya Allah ta'ala zai ya buɗa musu duniya za su guji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da an ce ba sa son manzan Allah ɗin, amma su ne waɗanda suka zauna tare da manzan Allah daidai lokacin da manzan Allah bai da kowa, su ɗin ne. Wanda ya karanta wani abu game da Mus'ab bin Umair, duk wanda ya san wane ne Mus'ab bin Umair, an ce Mus'ab dan Umair, kamar yadda ya zo a tarihinsa a babi wani abu na sirarsa, mahaifiyarsa mai tarin dukiya ce, ta tara dukiya, kuma Mus'ab shine kan dukiyar. Duk abin da yake so zai taba dukiyar mahaifiyarsa yayi, babu wanda zai tambaye shi limaza. Kai, a tarihin Mus'ab an ce idan za a yi taro, idan Mus'ab bai je ba to taron bai cika taro ba. In ana neman matasa su zo, sai ga wani ya zo, ga wani ya zo, sai tambaya Mus'ab ya je? Aka ce bai je, sai hayin taro bai cika ba. Mus'ab idan ya shafa turare, in ya wuce nan bayan minti 5 ko 10 ko na mai kama da kankai ne, sai ka san cewa Mus'ab ya bi wannan hanyar. Da fata na fahimta. Mus'ab da ya Allah ya buɗe zuciyarsa, sharaha Allahu sadrahu lil Islam, Allah ya buɗe zuciyarsa ya gane musulunci. Daga lokacin da ya karɓi musulunci, sai mahaifiyarsa ta ce in ma ya rabu da manzon Allah da musuluncin da yake, ko ya maido mata da komai nata, kuma ba shi ba dukiyarta. Sai Mus'ab ya tattara dukiyarta da duk wani abin da ya san nata ne ya mika mata, ya zauna ba shi ba dukiyar, ya riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan Allah, wannan munafiki ne? Amma wajen 'yan Shi'a munafiki ne. Da fata na fahimta. Musulmai waɗanda aka cutar da su fillah, wanda lokacin da sun ce ba za su yi musuluncin ba, suka koma karɓar su zai hannu biyu, duk abin da suke buƙata kuma a musu, sun ci ganye kamar da muka yi karatu satin da ya gabata. Amma haka din bai sa sun bar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma aqidan Shi'a, a mawqifin da Shi'a suka aje sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun aje su a matsayin munafikai. Da fatan ana fahimta. Allah ta'ala ya samu dace. To yanzu mu ji wannan sahabi Az-Zubair bin Al-Awwam, yanda aka cutar da shi fillah, amma ya ɗau wannan cutarwan bai girgiza ba, har yake cewa shi babu abin da zai dawo da shi daga musulunci ga cewa ya koma cin kafirci abadan. Qala yatimu Urwa, yatimu Urwa ya ce, aka ce yatimu Urwa, ai mun san kalmar yatim ko? Me yake nufi da yatim? Maraya. To shi wannan yatimu Urwa din, Urwa ɗin nan ɗa ne ga shi Az-Zubair bin al-Awwam. To akwai wani maraya da mahaifin ya wasiya ya danganta ko kuwa ya ɗau wannan marayan ya damka wa shi Urwa, ya ce na maka wasiya ko bayan bana raye, wannan na baka shi ka kula min da tarbiyyarsa. Shi baban wanda muke ce mai yatim ɗin, amma asalin sunansa, alkuniya ɗinsa, ana ce mishi Abul Aswad. Abul ish? Abul Aswad. Amma sunansa Muhammad bin Abdurrahman bin Naufal bin al-Aswad bin Naufal al-Qurashi al-Asadi. Shi wannan Muhammad, mahaifinsa Abdurrahman shi ne ya ɗauke shi ya damka shi hannuwa Urwa ɗan Az-Zubair bin al-Awwam.
Mahaifinsa Abdurrahman, sunan shi ma mahaifinsa Naufal, kamar yadda a babban malami Az-Zahabi ya zo da bayaninsa a cikin Siyaru A'lamun Nubala, da ya zo ƙarƙashin wannan yatim Urwa ɗin, ya ce sunan shi Abul Aswad Muhammad bin Abdurrahman bin Naufal. To shi kakansu Naufal ɗin nan, kakansu Naufal yana ɗaya daga cikin waɗanda suka karɓi musulunci tun farkon fara, min as-sabiqina fil Islam, saboda shi ma hijirar da aka yi daga Makka aka je a Habasha, hijiran farko kenan ko? To shi kakansu Naufal yana daga cikinsu, kuma da ya tafi can gurin, wurin ya rasu bai dawo ba. Shi yasa suke cewa shi Abdurrahman ibn Naufal ya tabamman cewa yana ɗaya daga cikin sigaru sahaba a wancan lokaci, sahabbai amma ƙanana kenan, tunda ai da mahaifinsa ya je bai dawo ba, ko lokacin manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ya riga ya aiko shi a matsayin manzo. Kakan shi Urwa kenan. Da fatan muna fahimta. Don shi Abdurrahman suka ce ya tabammana annahu kana min sigar as-sahaba, yana daga cikin ƙananan sahabbai a wancan lokacin. To shine kafin ya rasu sai ya ɗau ɗansa wanda ake ce ma Muhammad. Da shi da aka da ya damka shi zuwa ga Urwa, sai ke ce mishi yatimu Urwa, marayan nan wanda ke gidan Urwa, marayan Urwa, marayan Urwa. Sai wannan sunar, sai sunan ya bi shi a haka, ana ce mai yatim Urwa. To tunda yana tare da Urwa, Urwa kuma ɗa ne ga Az-Zubair bin al-Awwam, amma ba shi ne ɗansa na farko ba. Akwai ɗansa na farko ana ce mishi Abdullah, ana ce mai maza Abdullah, ɗan Urwa na farko kenan. Don shi ma mazan ɗan Zubair na farko kenan. Don shi ma Zubair a wancan lokacin yayi wannan hijiran da aka yi zuwa abin nan Habasha. Da fatan muna fahimta. Nan ne ya aure, aka haifa masa. Da suka je Madina, farko farkon ƴaƴansa da aka haifa shi Az-Zubair ibn al-Awwam, farkon ƴaƴansa da aka haifa shi ne Abdullah. Aka ce shi kusan kamar farkon wanda aka haifa a Madina daga cikin waɗanda suka yi tafiya daga Makka suka koma Madina. To shi Urwa ke ba da labari kamar da shi yatimin Urwa yake faɗa mana, yace hajara Zubairu wa huwa ibn 18 sana. Yace Zubair mahaifin Urwa kenan, ana fahimta, yayi hijira lokacin yana shekara 18 sana lokacin hijira. Wa kana ammuhu yu'alliquhu, kujina yace amminsa, dan uwan mahaifinsa, dan uwan mahaifin shi Az-Zubair bin al-Awwam, dan uwan Awwam wanda shi Zubair ke gurinsa, ya kasance yu'alliqu, yakan kama shi ɗaure shi a ratayi, wa yudakhinu alaihi, sai ya sanya masa hayaki, yana shaƙa mai haƙi. Ba duk wannan ba saboda ko bai nama, saboda me? Saboda ya bar musulunci. Wa huwa yaqul, sai Az-Zubair yana cewa wallahi la arji'u ila al-kufri abada, har abada ba zan taba dawowa daga, ba zan taba komawa zuwa ga kafirci ba. Yana ƙaramin yaro, domin musuluntansa ma an yi maganganu da dama akan shekarun da ya musulunta, amma ala ayyati hal ya musulunta yana ƙarami, bai da yawan shekaru ya karɓi musulunci. To wanda ke shekara 18 kuma yana gurin ɗan uwan mahaifinsa, haika ya kama shi ya ɗaure yana shaƙa masa hayaki domin saboda ya bar musulunci. Amma duk da haka ɗin ya ce wallahi, ya ce la arji'u ila al-kufri abada, har abada ba zan sake dawowa zuwa ga kafirci ba. Dan Allah, wannan akwai sifa da alamar munafici tattare da shi? Wannan lokacin shin akwai wani abu na jah ko kuwa wani wadata ko dukiyar da suke kallo gaban su suna ga cewa kamar za a ba su da akwai? Babu. Menene zukatansu? Ƙarfin imani. Amma duk da haka gurin 'yan shi'a munafukai ne, a gurin 'yan shi'a munafukai ne. Na faɗa muku cewa kamar za mu ci gaba da karanta abin da ya shafi sahabbai, muna fadda darajarsu da falalarsu Da gudunmawar da suka bada a musulunci, ta yanda za a fahimta. Idan ka je majalisin 'yan Shi'a, ka ji suna sukar su, yanzu ka ɗauko sukan da suke musu, sai ka haɗa da kuma falalar da suke da shi. Abin da za su faɗa na suka sahabbai, sai ka ɗauko su ka haɗa da falalan da sahabbai suke da suka zuba su a faifai. Daga nan kai ma ya ishe ka ka yanke makanka hukunci, shin sahabban ya dace a ci mutuncinsu ko kuwa a'a? Antum ma'i? Shin kaga nan sai mu ɗauko maganar 'yan Shi'a da suke cewa sahabbai munafukai ne, wannan kaɗai ya isa ya ƙaryata maganar da suke cewa sahabbai munafukai ne. Suka ce sun ɓoye munafurci a zukatansu, suka bayyana wa manzon Allah kamar su musulmi ne. To wannan magana ta su ƙarya ce, dan babu yanda za a yi mutum ya nuna munafurci kuma yana cikin wahala, ga inda idan ya koma zai ji daɗi. An fahimta? Wa an Urwa, har yanzu daga Urwa, shi ɗaga shi a Zubair, ya ce qala aslama Zubair ibn 8 sinin. To nan ne inda aka samu maganganu masu yawa. Urwa kamar da ke bada wace Zubair mahaifinsa ya musulunta yana mai shekara 8, shekarunsa 8 a duniya ya musulunta. A wani ƙauli suka ce ya musulunta yana shekara 16. A wani ƙaulin suka ce ya musulunta yana shekara 18. Ala ayyati hal, idan ka ɗauko wannan ka ɗauko wancan dai, yana suna shekara 12 madaratan suka ce. Wasu ce shekara 18, wasu suka ce shekara 16, wasu suka ce shekara 8. Duk wanda ka ɗauko daga ciki, yanda dai shi Urwa yake ba da labarin mahaifinsa, mahaifinsa ya musulunta yana da shekara 8. Sai ya ce wa nafahat nafhatun min ash-shaytan anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam ukhidha bi a'la Makka. Sai wata rana ana zaune Makka, sai gashi labari ya yaɗu daga shaiɗan, kamar irin a zo a yada labari ne a cikin gari, kamar an yi kuwa ne, an yi shela ne, kamar da murya a shedanci a shedanu, sai suka fara yadawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita can, yana can sama wani guri a Makka, an kai mai hari. Da fata muna fahimta. Kada ku manta, a karatun da muka yi baya mu yi maganan cewa shi wannan Az-Zubair shine farko wanda ya fara fidda takobi saboda yaki, saboda Allah ko? To ga yanda abin ya faru. Dan saboda kila mai tambaya zai tambaya, ai da aka ai an fita yaki mafi yawa an fita da takubba ko? To shi lokacin da wannan abin ya faru, a ya musulunta shekara 8, 9, 10, 11, 12, shekara 4 kenan tsakani ko? Sai labari ya yaɗu a cikin Makka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an kai mai hari, an buge shi a can sama wani ɓangare na garin Makka. Yana samun labarin yana ƙaramin yaro. Fa kharaja Zubair wa huwa ghulam ibn 12 sana. Sai gashi ya fito yana ƙaramin yaro mai shekara 12. Biyadihi sayf, hannunsa da takobi. Jama'a, mu ji wannan, mu ji gwaraza a musulunci ke wannan gwarzo ne. Shekaransa 12 sai ya fadda takobi a garin Makka. Faman ra'ahu ajib, duk wanda ya gasa sai mamaki. Wa qal al-ghulam ma'ahu sayf, ƙaramin yaro ya takobi a hannunsa. Ai me yasa ya fito da wannan takobin? Labari ya je masa cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama an kai mai hari a wajen Makka. Zai je ba saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Hatta ata annabi sallallahu alaihi wa sallam, har ya je inda annabi yake. Faqala, sai manzon Allah ya ganshi a hannunsa da takobi. Sai manzon ce, malaka ya Zubair, me ke samun ka ya Zubair? Naga ka fito da kai da takobi. Sai ya ce fa akhbarahu, sai ya ba manzon Allah labari da abin da ya je musu. Wa qala ataitu Adrib bi sayfi man akhadhak, ce manzon Allah, na zo ne na yi amfani da takobi na na doki wanda ya kama hari. Shekaransa 12. Labari ya je mana ga abin da ke faruwa da kai. To manzon Allah, ba zan iya zama ina jin abu irin wannan yana faruwa da kai ba. Na ɗauko takobi na, adribu ulk, na zo na daki dukan man akhadhaka bi saifi, wanda ya zo aka ce aka maka hari nan, na zo na dake shi ne da takobin da ke hannuna. Kaga ya zama awwalu man salla saifahu fi sabilillah. Da fata muna fahimta. Fada'a lahu wa li saifihi, sai manzon Allah ya masa addu'a, ya kuma yi takobin ma nasa addu'a. Jama'a, dan Allah, akwai alamar munafici tare da wannan bawan Allah? To kaga wannan shine abin da ake rufa-rufa, ake rufewa, ba a buɗawa al'umma. Kullum ina magana cewa yana daga cikin kusakuran da muke yi na rashin fitowa mu nuna wa al'umma darajar sahaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan baka nuna mutum darajar sahabin ba, wani zai je na kushe sahabin wani guri, sai ya karɓa, sai tsammanin gaskiya ne. Da fatan muna fahimta. Babu yadda za a yi wanda ya tsaya ya ba da rayuwarsa, ya ba da dukiyarsa, ya ba da jininsa, ya ba da ƙarfinsa, duk gaba da suka kare ta hanyar da addini zai ɗabbaku, zai tabbatu. Duk aka yi wannan, kai ka zo kasance shine wanda zaka sanya gaba hadafinka gurin zagi, kuma har kana ganin cewa kamar kai kana da wani matsayi. Dan suna cewa a shi'anci suka ce babu bambanci tsakanin sahabi da wanda ba sahabi ba, dukkaninsu mutane ne, duk wani hukuncin akan su ɗaya ne. Haka suke faɗa. Ai ko tsakanin mutane a zamanance da muke ji, mun san tsakanin wani da wani akwai bambanci, ba haka ba ne ba? To bari a ce kamar ana fahimta, bara ce za ka haɗa kanka tsakaninka da abin da sahabi ya yi. Babu abin da za ka yi ka samu kwatan abin da sahabi ya yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa la tasubbu ashabi, ce kun ga sahabbaina, kada ku zage su. Wato da cikin bincikenka ka je ka binciko masalan cewa wani sahabi ya aikata wani abin da ke kuskure, za ce kamar kada ka zage shi. Ana fahimta? Me yasa manzo ce ya ce inna ahadakum, ce fa inna ahadakum, saboda ɗaya daga cikin ku, ku waɗanda ba sahabbai ba da kuka zo bayan sahabbai, wallahi law anfaqa mithla uhudin zahaban, da mutum zai ci da kwatankwacin Uhud na zinari, ya ba da kyauta ta hanyar Allah, ya ba da sadaka ta hanyar Allah. Manzo ce wallahi duk nauyin abin da ka ba da, ma balaga muddu ahadihim, ba zai kai matsayin mudun nabi nasu wani mutum zai ɗauko masara ya ba da sadaka, wallahi wannan abin da ka ba da zinarin ba zai kai shi ba. Kai ai mudun nabi ma an baka miya ce wala nasifa, ko rabinsa ba zai kai ba. Kaga fashattana ma bainaka wa bainas sahabi, bambancin da ke tsakaninka da sahabbai yana da faɗi, yana da nisa, yana da yawa, tazarar ta yi yawa. Saboda haka kada mutum ya bar. Amma shi ɗan shi'a yana ganin cewa a matsayinsa na mutum, sahabi ma mutum, yana ga daidai yake da sahabin abadal abidina, har abada ba zai taɓa zama ɗaya ba. Ko a babi na ciyarwa, inda za ka san cewa kamar ɗan shi'a bai yarda da alƙur'ani ba. A cikin sahabban ma Allah ta'ala ya fifita wasu akan wasu. Ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, sai ce ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Ka kalla a sahabban ma waɗanda suka ba da dukiyarsu suka ciyar kafin a yi fatuhu Makka, kuma suka yi yaƙi kafin a yi fatuhu Makka, Allah ce darajansu idan da za a haɗa da waɗanda suka ciyar bayan fatuhu Makka kuma suka yi yaƙi, darajan ba ɗaya ba ne. Sai ce kaga waɗanda suka ciyar kafin fatuhu Makka suka yi yaƙi, A'zamu daraja, su ne mafi girman daraja. To kai yaushe ka zo? Na fata muna fahimta. Yaushin ka a rayuwa har kake tsammanin cewa kai kana ga sahabin ba kowa ba ne, kai kana haka na iya kaso ka haɗa kanka da shi. Inda zaka san cewa 'yan Shi'a bayan karyata Alkur'ani manzon Allah ba su da shi ba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ce khairul quruni qarni. Mukallaba ce khairul quruni qarni, sai san ce thumma, bai ce walladina abin nan ba, bai ce walladina yalunahum ba. Ku kalla, manzan Allah zai amfani da atafi, sai ya amfani da atafin thumma. Larabci fa manzan Allah balarabe ne, kuma maganan da yake faɗa larabci ne. Da ya ce khairul quruni qarni walladhina min ba'dihim ko walladhina yalunahum, sai ka ce waɗanda ma suka biyo bayan daidai suke. Ana fahimta? Amma da ya ce khairul quruni qarni thumma, sa'annan idan ka fidda sai waɗanda suke bi musu. Kaga masu bi masahabban ma karni da manzala ke cikin masu bi musu ba daidai suke ba, wanda suke daga wannan muttasil. Ana fahimta? Sannan kuma ce thumma alladhina yalunahu, sa'annan waɗanda suka biyo. Aka kalli larabci yanzu misali a babi na larabci, in ka ce laulallahu wa fulan shirka ne. Me za ka ce? Laulallahu thumma fulan. Da fatan muna fahimta. Ka ce ba dan Allah da wani ba da kaza, wannan shirka ne. Amma ba dan Allah sa'an nan kenan Allah yana me? Fawqahu. Baka daidaita shi da Allah ba. Shi manzo Allah ce khairul quruni qarni thumma alladhina thumma alladhina. To kaga da sun gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ba za su daidaita kansu da sahabbai ba. Da fatan muna fahimta. Shi yasa muke gaya maka wa'ancan mutanen ba su yadda da manzon Allah ba, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da Alƙur'ani ba, duk kuma abin da suka yadda da shi. Kuma ai maganar yadda da Alƙur'ani, na yi wannan bayani, na fayyace wannan a cikin littafin Lillahi Thumma Litarikh, akan cewa wannan Alƙur'ani munharif, wannan ke hannu suka ce an jirkita wannan Alƙur'ani, wasu ayoyin an cire. Kuka ce nan ma sun ƙaryata Allah. Allah ya alƙawarin cewa zai kare Alƙur'ani, ku ce kamar har an cire wasu abubuwa Alƙur'ani Allah bai sani ba. Idan Allah ya alƙawari yana saba kenan. Ba sai da manzan Allah ba. Suka ce Allah nan da manzan Allah ne manzansa, Abubakar khalifansa, ba su yadda da wannan Allah ba, ba su yadda da wannan annabin ba, su yadda da wannan khalifan. Wallahi haka suka ce. To dan Allah irin wannan zai yi magana ma ka saurare shi in dai mutum yana da hankali. Da fata muna fahimta. Kai ka yadda da Abubakar ne Siddiq cewa shine khalifa bayan manzan Allah, kuma ka yadda da manzan Allah cewa ɗan aikin Allah ne, kuma ka yadda da Allah cewa duk abin da Allah ya saukar a gaya maka duk gaskiya ne, haka Allah ta laifi. Suka ce kuma ba su yadda da wannan jerin ba, to da wa suka yadda? Fatan muna fahimta. Yasa nake ga wannan mutane sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata manzon Allah, sun ƙaryata Alƙur'ani, babu abin da suka yadda daga ciki. Amma idan kana sauraron su, ina ba da shawara duk wanda zai zauna ya saurare su idan suna faɗan wasu abubuwa game da sabon manzon Allah suna suka, ka ji kalmomin da kuma abin da suka faɗa na sukar, ka sake dawowa ka zauna ka ji kuma falalan wannan sabon, sai ka zuba su a faifai da kanka ma kanka hukunci. Mu aqidar mu ba mu ce sahabbai ba sa kuskure ba, da fata na fahimta, ba mu ce sahabbai ba sa kuskure ba. Sahabbai ma mutane ne kamar mu, suna dace suna kuskurewa. Ana fahimta? Amma akwai wani abu da za a zo da kuskuren da sahabbai suka yi, a zo a hada da daidan da suka yi.
In an jirkita su guri ɗaya, sai a nemi kuskuren a rasa, saboda daidan nasu ya ninninka kuskuren fiye da a faɗa. Kuma adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, idan ka je gaban Allah subhanahu wa ta'ala ran tashin alƙiyama, Allah ta'ala yana zuwa da ماذا يقال الوزن الميزان. Da fatan muna fahimta. Za a zo da sikeli a aji, sai a ce a zo da rashin daidan ka ɓangaren dama, a zo da daidan ka ɓangaren, da rashin daidan ka ɓangaren hagu, daidan ka ɓangaren dama. Idan aka je za a yi awu, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihuna, ko wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khaliduna. Haka Allah ta ya faɗa. Fahimtum? To yanzu sai ka ɗauko rashin daidan da ka ce sahabbai sun yi su shi kaɗai kaɗai ka gani ɗin nan, sai mu ɗauko daidan kuma sai mu zo mu aje, sai ka wanne shiga cikin su jerin da yawan, sai ka aje wannan mutum wannan gurin. Yau komo a mu'amalan mu yau da kullum a rayuwa, an kaji an ce wani mutumin kirki ne, ba a nufin cewa bai da kuskure, innama kirkinsa shine mafi yawan abin da ya bayyana, sai a mai a hukunta shi da kasancewar mutumin kirki. Idan ka ce wannan mutumin banzan, banzantakansa shine abin da ya rinjayi kirkinsa, sai a hukunta mutumin banza. Wannan shine ka'ida. Da fatan muna fahimta. Na shi duk kuskuren da zaka ce wani sahabi yayi, haka samo ka faɗi, kafin ka faɗi kuskuren koma ka ɗauko alkhairinsa. Kada ka zama kamar mace mana wadda take mantawa da alkhairi. Kada ka zamo kaza mana, kana gama ci ka sanya bakinka kai ka go kauce kamar ba a baka ba. Da fatan muna fahimta. Idan ce kada yanzu wata mace tana saurari na Anisa ta ce ka, amma wannan fa ya abin din mu. A'a, wannan maganan ba magana ta bace. Halin ana duba aksarin mata ba su da godiya, ba nufin matan gabaki ɗaya ba su da godiya ko? Da mazala ce ya ku tattaruwan mata, ku yawaita sadaka saboda na gan ku mafi yawan ahalin wuta. Ba haka mazala ce ba? Aka ce, suka ce, manzo Allah, menene dalilin haka? Sai ce kamar eh, saboda ku kuna yawaita alla'ana wa takfurna la'ashir, kuna butulce wa zamantakewa. Duk inda kyauta muku sai kun ce ba a yi ba. Duk wanda ke da mata ya san wannan ko? Amma idan baka da mata baka daga cikin wannan. Ka jira in lokaci yayi sai ka zo a baka lecture, ko ba da alaji? Yawa. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan shine malai ce qultu, maganan malai ce faman lil islam al'an ya rijal. Mu kalli wannan matashi shekara 12 ya fidda takobinsa zai je kare manzo Allah. To dan Allah suwa suka tsaya wa musulunci yau? Ya ku matasa, ya ku maza, ina kuke? Waddini tuntahaku hurmatu, alhalin ga addini yau an shiga ana keta alhurmin musulunci, kowa ya faɗi abin da yake so game da musulunci. Suwa suka tsaya? Ina mutane suke? Dan Allah ba ma nan ne? Ba maza ba ne ba mu? Shin mu ba ma bukatan wannan darajar da wa'annan suka samu? Ina muke? Shi mai sukan sahabin nan ina yake gaya mana gashi yau ana cin mutuncin musulunci ko ina, ana keta hurumin musulunci, ina kuke ya ku rijal? Wa tustabahu muqaddisatu, muqaddisatu abubuwan da suke masu tsarki a musulunci wanda ana son a kare shi, ana halastawa a lalata. Ina kuke ya ku musulmi? Aina shababul islam yau? Ina matasan musulunci? Duk gaba da an yi bacci. Aina ghiratuna? Ina kishin da muka ce muna wa musulunci? Ina kishin? Kawai a baka ne, amma a zuci wallahi ba ma kishin musulunci. Wa aina rujulatuna? Ina cewa ina rujulan mu? Ina nuna cewa kamar mu mazaje na, ina wannan mazantakan yake? Ina wannan jarumtan rujula ina yake? Wa qad jama'at kulli quwwal ardi limahwi ma'alim ad-din, alhalin dukkanin masu ƙarfi a duniya sun tattarsa ga cewa kamar sun shafi alamun abin nan addini a doron ƙasa. Ina muke?
Me muka iya yi? Wa idlal ahli, kuma sun tattaru cewa kamar sai in sun kaskanta musulmi. Dan Allah, ina gudunmuwar da muke iya badawa yau? In an sai mu ce Allah ya wadai, ba iya abin da muke nan ba, mun kare da Allah wajen kullun shikenan. A cikin ƙasashen mu, ƙasan ma da muke a cikin ta, a ci mutuncin musulunci, ayi kaza, ayi kaza, iya abin da ke da Allah wadai da abin da aka yi. Aina rujulatuna? Amma mu kalli waɗanda suka tsaya suke kare wanda ya zo da addinin da rayuwarsa, aka ce musu mutanen banza ne. Amma mu yau ga addini ya zo muna cikin sauƙi, ya za mu kare abin da ya rage addini ya tsaya? Mun kasa. Amma muka ce kamar mu ne mazaje, su ba mazaje ba ne. Allah ta'ala ya samu dace. Jama'a, ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wani abin da babu wanda ke da wannan abin, sai dai idan mutum zaka ji hassadan wannan a zuciyarka. Da fata muna fahimta. Idan ka ci da babi kuma na hassada, abu na gaba wanda ke damun 'yan Shi'a da suna da alaƙa da Yahudu kan muka faɗi, ya za su yi a ce addinin Musulunci ba zai isa inda ake bukatan isa ba? Don saboda suwa suka zamo suke tsakaninmu da manzon Allah? Su ne sahabban, su suka jiyo daga manzon Allah. To yanzu idan an fenta su da bakin fenti, za mu ga mutuncin su? To yanzu addinin zai zo? Kaga addinin ba zai isa inda ake so ya isa ba. Don shi ba za a fenta musu bakin fenti a ce mutanen banza ne. Tunda an ce mutanen banza ne, to shikenan, ina za mu karɓo addinin? Babu. Da fatan muna fahimta. Kaga yahudanci ne, Yahudu suke wa aiki. Allah ta'ala ya samu dace, Allah muna muwafaka. Insha Allah za mu tsaya da karatun a nan, amma ina da wani sako mai muhimmanci. Eh, na ga gabar lokaci na duba, kuma ina da wani sako da nake son aika zuwa ga iyaye mata ne, amma na ga nan akwai mazan iyaye matan tare da mu nan ko? Yauwa, tunda mazan kuna nan, su kuma mun sani suna bibiyar mu, to saƙon da muke da shi shine a mace musulma ta sani Allah subhanahu wa ta'ala ya mata wani miza, ta fita daban da wadda ba musulma ba. Da fata muna fahimta. In kuma musulunci zaki a matsayinki na musulma, sai Allah ya ɗora miki, aka ajiye miki tsari ga yanda ake son ki zamo. Da fata muna fahimta. Wannan musamman matan aure, don saboda idan macen aure ta gyara, ‘ya'yanta ma za su gyara. Akan abin da ya shafi irin shigan da mata suke yau. Allah da ya ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya gaya masa irin kayan da ya kamata namiji ka saka, ita kuma mace da irin kayan da ya kamata ta saka. A cikin Alqur'ani, a Suratul Ahzab, Allah ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, ya ce me? Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Yace ka ce ma matanka, ina ga fara gidan manzon Allah, mata tukuna, ƴaƴa mata, matan aure tukuna, ƴaƴa mata. Da fatan muna fahimta. Allah ce yudnina alaihinna min jalabibina, su kusanto da dogayen rigunan su, kayan su dogaye daga sama har ƙasa idan za su fita. Allah ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan shine mafi kusancin yanda za a san su ba za a cutar da su ba. Adna an yu'rafna fala yu'zain, ba za a cutar da su ba. Ta wace hanya? Ta hanyar sanya a ga yarinya da doguwar riga daga sama har ƙasa, ba za a cutar da ita ko za a cutar da ita? La, ganin wannan kayar an san cewa wannan ba mutuniyar banza ba ce. In ka koma cikin Suratu Annur, Allah ya ce mata kada ku nuna kayanku na ado sai gawa, sai daga mazansu, ko sai abin da ya bayyana ciki.
Banda abin da ya bayyana, Allah ce su sanya, bayan sun saka doguwar riga a wancan suwar nan kuma Allah ce su sanya hijabi, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Nan me kuma Allah ce saka nan? Hijabi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mata ku fito ku je idi, mata ku fito ku je idi, sai suka ce manzo Allah wasu mu ba su da abin suka ba su da hijabi. Sai manzo Allah ce wadda take da biyu ta ɗau ɗaya ta ba ‘yar uwarta aro ta sa ta je idi ta dawo. Kina me ake son mace ta sa? Kaga ana son mace sa doguwar riga sa'an nan ta sanya hijabi. Wannan shine shirin da musuluncin ke so ƴa mace ta yi. A matsayinki na mace, wannan shine shirin da musulunci ke so ki yi. Kana saurayi na a yanzu saboda kana da mata, Allah ta'ala zai tambaye ka wani yanayi matarka take fita. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa mai kiwo ne, makiyayi ne, kuma za ta ma duk wani mutum akan abin da aka bashi kiwo. Shin ya matarka take fita, tana son hijabi? To duk wata matan aure da za ta fita babu hijabi, mana ba ta saka kayan da ya rufe ta daga sama zuwa ƙasa, tana daga cikin tsinuwar Allah. Kuma abin da ke da ban tsoro, abin da mata ba sa son a faɗa musu, kuma abin gaskiya ne, siffan da mace za ta fito shiri sai ka ga alamun jikinta a zane, kana iya gane abu kaza da ake kiransa kaza shine guri kaza, abu kaza da ake kiransa shine guri kaza. Sifan mata ƴan wuta ne, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Kada ki yadda a ce za ki fito ga jikinki abin da ke zanawa ana ga abu kaza sun shi kaza. Saboda a matsayinta manzala ce wannan matan ba zai gansu ba. Ka ga mace ta sa tufafi tana tafiya, amma za ka ga jikinta tsaraicinta a bayyane. Ana aka ce tsaraicin nan ba wai ko ta cire tufafin ne kana kallo ba, amma abin da ya kamata ya ɓuya ana gani. Wallahi wannan haramun ne, wallahi haramun ne. Mata su gyara, ko kuma maza ku mai da hankalinku ga yadda matanku suke fita kafin Allah ya tambaye ku wani irin yanayi matanku ke fita. Wallahi za a tambaye ku. Don saboda yanzu abin yana da akwai cin rai idan kana ka fita, sai ka kasa bambanta tsakanin musulma ma da wadda ba musulma ba. Matan aure, subhanallah, bari a ce 'yan mata, idan matarka ta fito ta zuba tana fita da gyale, gaya min ya 'ya'yanka mata za su fito. Ai ita mata aure ce ko? Ai ita mata aure ce ta fito da gyalen ko? Ita za ai ta za ce ba ta aure ba, za ta fito da gyalen. Kaga kana ba da ƴaƴanka na ba da bonanza kyauta, sai ka je gaban Allah kuma ka je ka ansa feri. Shi wallahi mata mu gyara, mata a gyara. Mace za ta fita yi kyakkyawan shiri, don Allah ta'ala ce da wannan shirin ne adna an yu'rafna fala yu'zain. Amma idan kika fita da shirin da ba shi ba, duk wanda bai isa ma zai miki magana, wannan ya miki magana, wannan ya taba ki, kuma wasu kina matan aure, wannan ya ja ki, wasu kina matan aure. Wallahi wannan a gyara. Akwai malami daga cikin malamai na san shi ke cewa Allah yana da mata, masha Allah, suka in matan ta shiri ta fita, wato har niqabu tana sakawa, amma akwai wata abin da ke damunsa guda ɗaya, in ta saka kaya wani abu nata wanda bai dace ba, wai ta san saboda abin da ba daina sa sai abin ya bayyana saboda irin halittar da Allah ta yi mata. Sun fita suna kan tafiya cike kuma gida, mafi sauƙi kenan. Yana kan tafiya zai je wata ƙasa fa da ita, ya ce a'a ba zai tafiya da ita ba, dan yana ganin cewa kamar kowa na kallon abin da shine kaɗai kamata ce ne a sanin shi. Wannan mai kishin matarsa kenan. Da fatan muna fahimta. Amma wai yanzu ya kai wani dan wani labari zo wanda matarsa za ta fita sai ta ɗauko hijabi ta za mu fitan ta ki sako hijabi, wai shi ɗan boko. Za a fitan ta sako hijabi, ta koma ta cire hijabi. Ita kuma ta ce ba za ta fita ba sai da hijabi. To ya ce in dai hijabin ta ba za mu fita tare ba, wallahi koma gida ki zauna shine mafi alkhairi gare ki. Wannan bai ma san me ake ce ma kishi ba. Manzo na cewa mara kishi adda youth la yadkhulul janna, wanda baya kishin iyalinsa bai shiga aljanna ba. Shi wannan sako ne ga iyaye mata, sannan kuma sako ga iyaye maza, tunda dama mu ne muke tafiyar da lamarinsu a gidaje ko?
Mu bari su sani, su kuma in sun saurara su sani, in kin fita babu hijabi, kai mace za ta yi makaranta da hijabi, kana ganta ka ce ita ce ragowar sahabai mata da suka zo. Amma tana koma gida, ba an tashi islamiyya ba, in ta cire hijabin ta ajiye, in za ta fita sai wani ɗan gyale za ta yi ta ɗora a nan ɗinta. Wai bare ma a ce ba yau Lahadi ba, da kun fita kun je wajajen da ake bukukuwan da kuma idanunku zai ba ku labari. Allah ya gafarta mana, Allah muna muwafaka, Allah ya dora makan daidai, kuskure Allah ya gafarta mana, daidai kuma Allah subhanahu wa ta'ala samu cikin mizani. Abinda muke yi mara kyau Allah ba mu ikon gyarawa, inda kuma muke yi daidai Allah ta'ala ba mu ikon tabbatuwa akai. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.